Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Matan Arewa, wanda marubuciya Maimuna Tijjani Iyam ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda dam-dam ƙirjina ya ba da duk kasalar da nake ji a jikina suka wartsake. Na bi ta da kallon mamakin ta yaya aka yi ta san abin da yake raina kenan. Murmushi ta sakar mini tare da ɗaga mini kanta alamar tabbatarwa kafin ta ce ƙwarai kuwa Yusuf yana cikin asibitin nan. Ƙure na da idanu ina kallon ta tamkar sokuwa cike da son hango gaskiyar zancen nata cikin ƙwayoyin idanunta. Kafaɗata da ta dafo ta janye hannunta daga jikina sai da na yi nisa kafin ta furta min zancen da suka saka ni jin tamkar notunan kaina sun sunce. Dan sun zo mana a bazatan da ban taɓa tsammanin su ba ko da a duniyar mafarkan da nake yi yayin bacci. Kamar yadda na faɗa, tabbas Yusuf yana cikin asibitin nan. Kuma iyayenku maza sun sani har da ummanki da ragowar mutane. Lokacin da kike cikin halin ciwo kina kwance rai a hannun Allah baki san waye a kanki ba. Aka tabbatar da cewar cikin da ke jikinki ya zube. Tabbas ummanki ta shiga matuƙar tashin hankali, musamman da likitocin suka shaida cewar tsananin damuwa da kuma tashin hankalin da kike ciki da hakan ya sanya jininki ya hau shine musabbabin fitar cikin. Nan har cikin ɗakin nan Binta ta zo tana faɗin wai daman suna da tantama akan cikin ba na ɗan uwanta ba ne. Kawai sun yi shiru ne tare da zuba ido har izuwa lokacin da za ki haihu. A je a yi gwajin ƙwayoyin halitta a tabbatar da ɗan waye ne. Zafin hakan ya sanya babanku ƙara harzuƙa har ya kai ga sun hana shi Yusuf ɗin duba ki. Duk kuwa inda ya kafe musu da roƙo da magiya. Ummanki ta sha kuka kamar idanunta za su faɗi. Tunda ta fara zancen nake sakin ƙwalla, musamman da ta ambaci sunan Yaya Yusuf. Wani tuƙuƙin baƙin ciki ya zarge mini raina, tabbas soyayya ba ta yi mini adalci ba. Ko kuma in ce gaba ɗayanmu ba ta yi mana ba. Ta rasa wanda za ta ba wa muhallin zama cikin raina sai wanda ya haramta a gare ta. Ta wani gefen zuciyata ina jin sanyi yana tsirga mini ji da nai ta ce Yaya Yusuf ya zo roƙon su Abba domin duba ni. Hakan na nufin kenan ya ji sauƙi. Hamdala na saka a cikin raina kafin na watsa rikitattun idanuna ga fuskar Hajiya da ita ɗin dai ni take kallo. Hasken torchlight wayarta da ta kunna ta ajiye sakamakon ɗaukewar wutar NEPA shi yake bani damar ganin fuskarta. Muryata a disashe nake kokawa da numfashina kafin na samu sararin faɗin me yasa Anty Binta za ta jefe ni da wannan mummunan zargin? Allah ne shaidata ban taɓa keɓewa da wani namijin ba, haka nan babu namijin da ya taɓa riƙe ko da ɗan yatsana ne bayan Yusuf da aure ya halatta mana junanmu. Sai da ta sauke ƙarfaffar ajiyar zuciya da har na iya jiyo sautin fitarsa kana ta ce, ai na gaya miki tun ba yau ba, Binta ta wuce duk inda kike tunani, hange ko kuma tsammani, shu'uma ce da ta iya takunta ba tare da ta bar wani alamar da za a bibiyi bayanta ba. Babban abin tsoro game da ita shine duk abin da ta sa a gabanta da nufin kawar da shi sai ta cimma nasara. Sai da ta sassauta amon muryarta sosai kafin ta ɗaura da cewar bana ko shakkar faɗin sakin da ya gifta tsakaninku da Yusuf ma da sa hannunta. Haka nan zubewar wannan cikin ma duk shirinta ne, tunda har ta iya faɗin wai daman suna tantamar kasancewar cikin ba na ɗan uwanta ba ne. Binta za ta iya aikata komai ba tare da tunanin raɗaɗin da zukata za su shiga ba. Matuƙar buƙatar ta za ta biya to a wajenta komai daidai ne, tunda dama an ce in jifa ya wuce kanka to ya faɗa kan uban kowa. Tagwayen ajiyar zuciya na sauke, na ma rasa abin faɗi saboda yadda zuciyata take mini dakan lugude. Babu ƙaƙƙautawa da ƙyar na jawo numfashina kafin na ce kowa ya yi nagari don kansa Hajiya. Ai kowa ya yi mai kyau ya sani, haka nan ma duk wanda ya yi akasin haka. A raunane na ƙare zancen ina jin maganganun Hajiya su ne mini yawo a cikin kaina. Duk yadda na so yakice su, abin da ya gagara domin ba na ma son su samu gurbin zama a zuciyata. Balle har ta kwaɗaita mini yin aiki da su na zargin Anty Binta kan abubuwan da suka faru a halin yanzu. Maganar da Hajiya ta ɗaura da shi suka dawo da ni zuwa cikin hayyacina daga karatun wasiƙar jakin da nake yi.
Na'ima, kina son ganin Yusuf, shi ma kuma yana son ganin ki. Ku duka biyun har yanzu kuna yi wa junanku matsanancin soyayyar da ba kwa iya ɓoye ta, sai dai ta bayyana a cikin idanunku. Har yanzu kuna son kasancewa a tare a matsayin mata da miji. Sai dai makircin Binta ya raba ku. Rabuwar da zai yi wuya ku kuma curewa ku dunƙule matsayin ma'aurata kamar yadda kuke a da. Ta fatattaki farin cikinku gaba ɗaya yayin da ta maye gurbinsa da baƙin cikin da ya yi bake-bake cikin rayuwarku. Ta kuma zamto sanadiyyar zubewar cikin da ke jikinki. Na'ima, ko ki yarda ko kar ki yarda, komai da yake faruwa kuma yake kan faruwa a yanzu shirin Binta ne. Shiru na kuma yi mata ba tare da na ce da ita komai ba, ina ta juyayin zantukan nata a cikin raina tare da yi musu tankaɗe da rairaya. Ban dawo daga tunanin da na ƙara zurmawa a cikin shi ba sai da ta kuma furta, "Ni na yi miki alƙawarin zan kai ki har ɗakin da Yusuf yake, ko kuma na je shi na sanar da shi ya zo nan ɗin." Saurin girgiza mata kaina ne, hawaye masu zafi suna ɓulɓulowa daga ƙoramar idaniyata, na ce, "A'a Hajiya, ba na son ganinsa. Ba na ƙaunar yin tozali da fuskarsa balle wata magana ta haɗa mu. Ki bar shi kawai ya yi zamansa inda yake, ni ma na zauna a inda nake. Addu'ar samun lafiya mai ɗorewa kuma ba zan fasa yi mishi ba, wanda ina da yaƙinin ko ba mu ga juna ba Allah zai amsa mini ita." Wani murmushi na ga ta sakar mini da hakan ya tilasta mini binta da ido a ƙoƙarin sam fahimtar ma'anarsa ta hanyar karantar yanayin fuskarta, sai dai sam ta hana ni damar hakan domin ta ƙi yarda mu haɗa ido. Kar ki yi ƙoƙarin ɓoye sirrin da fuskarki ta riga da ta daɗe da bayyana ta, har ki cutar da zuciyar. Cutarwa mafi muni da raɗaɗi, domin ciwon so ba shi da makari ko kuma magani. Ta hanyar nuna wa mutane cewar ba abin da yake damunki. Kin gan ni nan, na san so na kuma san lahanin da take yi wa mutum. A fakaice ba tare da ya farga ba. Wallahi da ba don kar na koma ruwa ba, sai na nuna wa Binta cewa duk makircinta a tafin hannuna take zagaye, kuma sai a tafin hannuna take zagaye, kuma na nuna mata iyakarta. Saurin ƙara watsa mata idanuna na a idonta kaɗai na hangi cewar da iya gaskiyarta ta yi magana. Na rasa bakin magana domin Hajiya ta gama fahimtar dukkan sirrin da ke raina. Babu wani abun da zan faɗa mata da zan gamsar da ita hasashenta ba haka ba ne. Don haka shiru kawai ne, tunda an yanke wa Zabiya harshe ai babu sauran waƙa kuma. Na saurin sanar da idona ƙasa domin wani kunya da ta yi mini lulluɓi. Yanzun dai ki kwanta, insha Allahu da asubahi zan je ɗakinsa na sanar da shi. Tunda sun ce ke ma gobe za a iya sallamar ki. Furucin Hajiya na ƙarshe kenan. Na buɗe baki da zummar yi mata godiya ta dakatar da ni ta faɗin, "Ba godiya tsakaninmu Na'ima. Ke ma ‘yata ce yadda na ɗauki su Hajara, haka ke ma na ɗauke ki, don haka ki kwanta kawai." Ta ƙara zancen tana miƙewa ta isa ga shimfiɗar da ta yi a ƙasa ta kwanta. Lumshe idanuna ne kamar mai bacci, sai dai raina fal damuwa ce da fargaba. Wani sashen kuma ina ƙara girmama ƙarfin so da ƙaunar da Hajiya take gwada mana a wannan rayuwar. Tabbas ta cika cikakkiyar masoyiya a gare ni, irin wacce take tsayuwa da kai a lokacin tsanani. Lokacin da kowa ya juya maka baya kuma suka liƙa wa kunnuwansu gayan tuwo suka kasa fahimtar ka. Saƙa da warwara ne ta yi cikin raina, na ƙulla wannan na sunce wannan, har aka yi kiran assalatun farko ban rintsa ba. Jin motsin Hajiya kamar za ta tashi ya sa ni ƙara maƙe idona kamar mai baccin gaske. Banɗaki ta shiga ta yi alwala ta zo ta tada sallah, sai da ta gama azkar ɗinta ta shafa. Doguwar addu'ar da take yi kafin ta zo ta fara tashi na ta hanyar buga matashin da nake kwance a kai da kuma kiran sunana a hankali. Buɗe idona ne ina kallon da ta ce da ni na tashi ne sallah. Na amsa mata da ba ni da tsarki, ta jinjina kanta kafin ta ɗauki hanyar ficewa daga ɗakin. Saurin dakatar da ita ne da cewar, "Hajiya, wallahi tsoro nake ji kar Abba ko wani ya ji cewar mun gana da Yusuf, ko kuma Anty Bintan ta kuma yi musu wata tijarar. Daga ƙarshe rayuka za su zo su ƙara ɓaci ne." Ki kwantar da hankalinki Na'ima, insha Allahu babu abin da zai faru. In ma ya faru, ko ki sanya a ranki cewar zan wanke ki tas. Ta faɗa ba tare da ta jiyo mun haɗa ido ba, fita ta yi ta bar ni da sakin wani wawan ajiyar zuciya. Fargaba da zulumin da na kwana da shi a raina suna ƙara tsananta. Wani ƙaton takaici ya rufe ni, sai yanzu ma nake jin haushin kaina. To in ya zo ma me zan ce da shi? Me zai mini?
Ƙwalla suka baƙunci kurmin idona ina tuna yadda ya wurgo mini farar takardar da ke ɗauke da saki uku reras a fuskata. Na yi nisa cikin tunani ban yi aune ba, na ji an turo ƙofar ɗakin an shigo. Na yi saurin kai duba wajen, gabana ya wani irin mummunan faɗuwa tamkar wacce ta tozali da mutuwarta. Duk yadda na so janye idona daga cikin nasa hakan ya gagare ni kamar yadda shi ma ya kasa kawar da nashi idon daga kaina. Limshe idanuna dai na buɗe su a hankali ina bin su da kallo. Tamkar yau ce ranar farko da na saba sanya shi a idona. Ya yi wani irin mummunan raman nan mara daɗin gani a ido balle furtawa cikin kalmomin baki. Farin nan nasa duk ya rikiɗe zuwa launi mai duhu. Idanunsa sun yi ciki-ciki. Ga bandejin da yake kewaye da kansa da kuma hannunsa da kamar ɗaurin karaya ce sai ƙafarsa da yake ɗingisa ta. Kalmar a'uzu billahi na shiga nanatawa cikin raina domin samun nutsuwar da na rasa. Kafin na yi ƙarfin halin janye idona daga cikin nasa da suka sarƙafe cikin na juna tun ɗazu. Rintse idona ne da ƙarfi ina yaƙar zuciyata akan abin da na ji yana doso min a zuciyata. Ina mai ci gaba da nanata kalmar nan da nufin samar wa kaina nutsuwa. Ina jin takunsa ya iso har gaban gadon da nake kwance. Haske ya gauraye ɗakin saboda wutar lantarkin da aka kawo. Na'ima. Ya furta a rarrabe tamkar yaro mai koyon magana. Ban buɗe idona ba domin jin muryar tasan ta kai mini har cikin kwanyata tana yawo a jikina. Haka nan ban da niyyar cewa da shi wani abin illa wasu hawaye masu zafin da suke tsiyaya daga idona suna fareti a saman kuncina. Na'ima, don Allah ki buɗe idonki ki kalle ni, ki kalle ni ko da kuwa hakan shi ne alfarma na ƙarshe da za ki yi min cikin wannan rayuwar. Ki dubi yadda rashin ki ya mayar da ni, ya zuzuta ni har yana ƙoƙarin raba ni da hankalina. Don Allah Na'ima ki buɗe idonki ki kalle ni. Yayin da ya yi magana ta ƙarshe muryarsa har wani shaƙewa take yi alamar yana dab da sakin kuka. Sai da na sauke ajiyar zuciya mai ƙarfin da ta girgiza ruhi kafin na samu sararin faɗin. Babu wata alaƙa da ta rage tsakaninmu Yusuf. Babu, domin ta hannun da hannunka ka datse hakan. Mun haramta ga junanmu don haka babu amfanin wannan maganar ma da yanzun muke yi da kuma kallon ƙuri da muke yi wa juna. Sai dai babu kwasar wa kanmu zunubi. Ina son ki Na'ima, kin sani. Ke ma wallahi kina so na, son da ban taɓa yi wa wata ‘ya mace a gaba ɗaya tarihin rayuwata ba. Ban taso cikin gatan rayuwa da iyaye duka biyun ba, hakan ya sanya ban san wani abu wai shi soyayya ba. Anty Binta ce ta raine mu tun muna da ƙarancin shekaru, soyayyarta kaɗai muka sani kuma shi ne a cikin zukatanmu. Ke ce mace ta farko da na fara sanya ta cikin raina, haka zalika ke ce farkon ɗiya macen da na fara da sunan soyayya mai ƙarfi. Yawan rantsuwa ba halayyata ba ce amma na rantse miki da sarkin da ya fi cancanta. Ban san yaya aka yi har na rubuta miki saki ba. Ban san yadda komai ya faru ba, hasali ma gani nake yi kamar mafarki nake. Da zarar na tashi zan farka na ganki kusa da ni. Ina cikin wani halin da ni kaɗai na san yadda nake ji a raina. Babu wani maganin da zai yi tasiri a jikina face ke. Ke ce maganin cutar da take wahalar da rayuwata Na'ima. Sai a sa'ilin na buɗe idona sai dai ban kai ga duba na zuwa fuskar shi ba. Tsaye da idona ne a kan rufin ɗakin cikin zub da ƙwalla na soma cewar ba ka san yadda aka yi ba fa ka ce Yusuf. Shin ka yi tunanin halin walagigin da za ka tsoma rayuwata a ciki balle makomata? Ina iya jiyo inda ya sauke wata shirgegiyar ajiyar zuciya kana ya furta ba na cikin hayyacina Na'ima. A lokacin don Allah ki yarda da ni ki tausaya wa halin da nake ciki. A zafafe na tashi na zauna haɗi da cewar na taimake ka Yusuf. Wane irin taimako zan yi maka bayan a lokacin da nake buƙatar naka taimakon ka juya mini baya? A lokacin da nake yaƙinin za ka tsaya tare da ni, ka yi tafiyarka babu wani taimakon da za mu iya yi wa junanmu. Na roƙe ka ka tashi ka fita kar ma wani daga gidanmu ya shigo ya same ka, ko kuma a lura ba ka ɗakinka a biyo sawunka. Bai ce da ni komai ba har na ƙare maganar ina haɗe hannayena waje guda alamar roƙo. Hawaye suna ci gaba da fita daga idanuna. Ko da ban ɗago ba a jikina nake jin cewar idanunsa suna kaina. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.